Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To farko dai muna jajantawa al'umma gaba ɗaya na faɗin ƙasar Najeriya bisa jarabawar da Allah ya jarrabe mu da ita ta shiga wani ibtila'i na rayuwa. To wannan ina mai ƙara tabbatar mana Allah ne yake son mu, yake ƙaunar mu, sai mu duba kurakurai da muke, sai mu gyara, sai mu ci gaba da istighfari. Shi Allah isasshe ne, babu wanda ya kai shi isa. Shugaba ne wanda baya nema a gare mu, mu muke nema a gare shi, kuma shi abunsa ba wani abu ba ne a gare mu, ba za mu rage shi da wani abu ba, za mu ƙare shi da wani abu ba. Amma dai mu yi masa biyayya saboda mu ci gaba da fita daga cikin fushinsa da dukkan wasu saƙonni da muke yi. Don wannan ibtila'i da Allah ya jefa ƙasar nan a ciki, ko kuma in ce mafi yawanci wasu sassa a duniya, ba komai ya kawo haka ba, ta'asa ne da bijirewa shi Allah da kuma mantuwa da mutuwa, da mantuwa wani lokaci wasu na manta cewa shi Allah shi ne isasshen da babu wanda ya isa, ba a haifa ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi ne mai kowa, mai komai, mai duniya, mai lahira. Shi ne sarkin da ba wani sarki a gabansa, shi ne isasshen da babu wanda ya isa. Kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya saita mana ƙasarmu, ya yafe mana zunubanmu. Dukkan abubuwa da muke wanda ba akan daidai ba, ba akan turba ba, akan tsari ba, Allah ka shiryar da mu don isarka, ba don zunubanmu ba, ba don laifuffukanmu ba. Muna kuma tuba a gare ka, isasshen da babu wanda ya isa a gare ka. Muna tutiya, muna roƙonka don tsarkakan sunayenka. Muna roƙonka don tawassuli da muka yi da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba don halayenmu ba. Da haka a gaskiya akwai ababe da suke faruwa a ƙasar nan wanda ana tir, ana kaico, ana Allah ya wadare da shi idan ya tabbata. Ko da jiya na ji ministan labaru ya fito yana magana cewa babu wannan na batun cewa an sa hannu akan luwaɗi da maɗigo, wanda na ga sun fito har suna cewa za su kai ƙarar Daily Trust wanda suka yi wannan abun, kuma wannan ƙarya ce, sharri ne kawai aka yi yayi yawa. To ina so a sani cewa idan ana wannan abun ba don Allah ba, ana yi don siyasa ne. To wallahi ba za mu taɓa ganin haske ba, ba za mu taɓa ganin nasara ba. Don buƙatar mu shine mu ga mun kawar da wani wanda Allah ya kawo, mu ga ya za a yi mu ɓata shi ko kuma mu masa sharri. To Allah baya biya mu buƙatu ta irin waɗannan hanyoyin, sai dai Allah ya ci gaba da nuna mana ƙwalele, ya nuna mana shi ne ya isa, ya nuna mana kuma shi ke yi. Amma idan za mu tsarkake zukatanmu, mu yi faɗa akan gaskiya, mu kiyaye harsunanmu, mu cire hassada, baƙin ciki, mugunta, ƙyage, sharri, mu ci gaba da yi wa Allah bauta, mu daina saɓa Allah, to abubuwanmu za su jeru, za su tafi kan daidai. Amma a kulle yaumin idan muka ce muna so mu yi ne don mu ga bayan wani, to idan Allah bai ga bayansa ba, babu yanda muka iya, sai dai ya ci gaba da ba da haushi, kuma ya ci gaba da ɗaga wancan ɗin, ya nuna cewa shi ke yi ba wani ba. To duk abin da za mu yi, mu yi shi bisa gaskiya a cikin ranmu. Kuma a kulle yaumin akwai wani saƙo da nake so in ci gaba da isarwa na cewa wallahi gwamnoni su ne matsalar ƙasarmu. Gwamnoni su ne matsalar Najeriya. Amma wato babban abin da yake bani mamaki, ina mamaki mutanen media na Tinubu, na rasa me yasa tsoron gwamnonin nan suke yi ne da ba za su fito su ringa faɗan irin abubuwa da gwamnoni suke samu ba. Daga lokacin da aka dakatar da wannan subsidy ɗin, gwamnoni su aka dakatar wa subsidy, su ne suke ɗiban miliyoyin kuɗi, su ake turawa miliyoyin kuɗaɗe, wanda babu abin da suke yi da shi sai sharholiyarsu, sai morewansu, sai gine-gine wanda ba su da kan gindi, wanda ba za su amfani talaka da komai ba. Titi, gine-gine, wane ne, duk suna abu ne mafi yawanci gwamnonin nan abin da zai taimake su ba wai abin da zai taimaki talaka ba ne. Ba za a musu kuɗin goro duka a ce dukansu ba mutanen kirki ba ne, duka ba za a ce gwamnoni dukansu mutanen banza ba ne, ba zai yi ba. Amma kukan da talaka yake a ƙasan nan, ina so talaka ya gane cewa fa kukan ba wai da shugaban ƙasa ya kamata mu ringa yin sa ba. Kukan nan da gwamnoni ya kamata mu ringa yin shi. Gwamnoni suna samun makudan kuɗaɗe wanda ba mu san me suke yi da su ba. Sai dai mafi yawancin su tafi sharholiyarsu, su tafi Turai da 'ya'yansu da komai nasu da sauransu. Mu kuma nan sun bar mu da kuka. Babu wanda suke walwala a ƙasar mu Najeriya da ya wuce gwamnoninmu.
Idan aka ji makudan kuɗaɗe da ake ba wa gwamnonin nan, ƙasar nan bai kamata a ce tana cikin wani yanayi na yunwa ba, yanayi na rashin tsaro, yanayi na rashin abun yi, yanayi na talauci, wanda gashi a yau bana nomar ma ba yiwuwa take yi ba. Babban laifin gwamnoni shine idan da za su sake wa ƙananan hukumomi hakkunansu, wallahi da talaucin nan bai kai haka ba. Idan za su yi amfani da kuɗin da federal government take ba su, wallahi yunwa da muke ciki da rashin abubuwan yi da wannan talaucin da bai kai haka ba. Amma na rasa menene media team na shugaban ƙasa suke yi, ko tsoron gwamnonin suke, ko sun matse musu baki, ko suna ba su wani abu ne, Allahu a'lam. Ku fito ku ringa faɗan abubuwan da ake ba wa gwamnonin nan daga lokacin da aka ce an dakatar da subsidy zuwa yanzu. Ku zo kowane wata, kowane state, ku ce an bata daga wannan lokaci zuwa lokacin da yake yanzu nan naira biliyan kaza ko kuma naira kaza, an ba da kaza saboda a rage raɗaɗin talauci. Wasu gwamnonin sun karkata su ta wasu hanyoyin ta inda ba nan aka ce a yi amfani da su ba. Gwamnonin Najeriya, za mu yafe muku idan kuka sake wa kuɗaɗen ƙananan hukumomi hakkunansu. Duk jihar da ake sake wa ƙananan hukumomi hakkunansu, ku je ku ga yadda jihar take, ya take da talauci, ya take da yunwa, ya take da rashin abun yi. Yanzu shin shekara nawa local government bata ɗauki ma'aikaci ko guda ɗaya ba? Shekara nawa state government, mafi yawancin state ɗin ba su ƙirƙiri yadda za su yi su rage abubuwan yi da zaman banza da ake da kashe wando da graduate da sauransu ba? Kawai su dai ko da yaushe a ba su su riƙe su yanda suke so da shi, yanda ka san dukiyar tasu ne, gadonsa suka yi. Ba su san cewa dukiya ba ce ta al'umma, an ba ku ne saboda al'umma. Shin me yasa ba za ku fito ku yi wa al'umma abin da ya dace da kuɗaɗensu ba? Na ƙanƙanin lokaci, shekara 8 a ƙarƙare. Masifa da bala'i na shekara bila adadin a kabari da gaban Allah. Saboda irin su Khalid idan suka ce sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Ba wai ina magana akan dukkan gwamnonin ba ne, ina gaya muku sauran gwamnoni ne. Gwamnoni ya kamata ku sani, ku duba ku ga abin da ya kamata a yi. Ba gine-gine ba ne yanzu a gaban talaka ba, ba tituna ba ne a gaban talaka ba. Abin da yake gaban talaka shine yunwa, rashin abun yi, baƙin talauci. Ku sake ƙananan hukumomi hakkunansu, shine babban abin da talaka yake buƙata, yake so. Haka al'umma a ko da yaushe, mu dai ba mu ce a yi tsinuwa ba, ba mu ce a yi ta Allah ya isa ba. Dan idan Allah yana isa, Allah isasshe ne. Amma idan ana Allah ya isa, abin ƙara ɓaci yake. Idan Allah tsine abin da ake, Allah tsinin abin ƙara lalacewa yake. Da Allah mu ci gaba da addu'an Allah shirya. Mu kuma talaka mu zauna da 'yan uwanmu da zuciya ɗaya bisa gaskiya da amana, babu hassada, ba baƙin ciki, babu ƙyashi, ba mugunta. Mu ma mu zara zukatanmu, mu tsarkake harsunanmu. Mu ma mu ringa sanin fatar da za mu ringa yi wa shugabanni. Idan muka musu waɗannan fatan, wallahi ba su muke ba, fatan duk yana ƙarewa ne a kanmu. Da haka mu musu addu'an Allah shirya masu irin waɗannan ɗabi'u na rashin tausayi da imani da dubawa da ganin cewa ya kamata a gane cewa wannan abun ba na gadon gida ba ne, abu ne na hakkin al'umma, kuma kai bawan al'umma ne. Al'umma ne suka baka hakki ka riƙe, gwamnoni. Ba wai al'umma ne ku kuka ba su hakki su riƙe ba, al'umma ne suka ba ku hakkuna na kula da dukiyarsu da ƙasarsu, suka ce sun zaɓe ku ku riƙe. Ku ne bayinmu, ku ne bayin talaka, ba talaka ba ne bawanka ba. Idan ka zamto shugaba, idan talaka ya baka hakkinsa ka riƙe mar, kai ne bawa a gare shi, shi shi ne sarkin. To ya kamata sai ku gudanar da abun a yanda ya dace bisa amana da gaskiya da duba yanda ya cancanta ya dace. Amma duk abin da muka gani a matsayinmu na 'yan adam wanda Allah ya ara mana lokaci ya ba mu baki, to za mu iya fitowa mu wayar wa al'umma iya daidai abin da muka sani, ba tare da ƙage ko hassada ko baƙin ciki ko ƙyashi ko mugunta ko kuma tofin Allah tsine ba. Ba ma son Allah tsine, ba ma son Allah wadare, ba ma son Allah ya tsine, Allah ya babu, Allah ya shirya muke so, da ku shugabannin da mu talakawan gaba ɗaya. Da haka muna kira gwamnoni da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku duba hakkin da Allah ya ɗaura muku, ku duba hakkunan da kuke riƙe da shi na al'umma da suka ba ku amana. Ku sani cewa ku tafiyar da shi yadda ya dace. Kar ku duba cewa saboda ana mulki da jagoranci irin na Constitution ba na Alƙur'ani ba. Wallahi ko na feganci ake, idan ka mutu sai Allah ya kama ku da wannan. Da haka ba ma fata Allah ya kama kowane gwamna, ba ma fata Allah ya kama kowane shugaba. Babban burinmu da fatanmu Allah ya shirya. Dan idan Allah ya shirya, ya sa musu tsoro a zukatansu na Allah, to wallahi mu za mu yi ta ganin amfanin abin, mu za mu yi ta mora. Da haka al'umma, da Allah a matsayina na ni Khalid, idan akwai abin da na faɗa wanda ban kyauta ba, kun san maganganu na wani lokaci sai an yi ta haƙuri da ni. In akwai abin da na faɗa wanda wani bai ji daɗi ba ko na saɓa masa, da Allah ya haƙuri. In ko akwai fassarar da wani zai mini akan wannan bidiyon kafin ya yi shi, na yafe. Assalamu alaikum.